Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiya wannan kafa ta yada addinin Musulunci a wannan kafa tamu wadda aka fi sani da Maradi 24, a cikin guzurinmu na mako kashi na 8. Shirinmu na guzurinmu na mako yau ya garzayo ne a cikin makarantar Mufida. A ina kuma a Mufida? A cikin wannan katafaren ɗakin karatu da aka buɗe wanda aka sama Sheikh Abubakar Mahmudi Gumi, wanda aka fi sani da Faransanci Bibliothèque Islamique Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Wannan katafaren ɗakin karatu da aka buɗe, wane ne ya buɗe shi? Menene hadafin da yasa ya buɗe shi? Menene kenan manufar buɗe wannan ɗakin karatu? Za mu ji ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma littafi nawa ke da kwai a cikin wannan ɗakin karatu, sannan ƙimar da aka gina wannan ɗakin karatun ta kai ƙimar nawa, da dala ne, da sefa ne, da kuma naira ne, dukka za mu ji. Ku biyo mu, kada a baku labari. Ku biyo mu yanzu, nan ne ƙofa shiga, za mu shiga ciki tun daga farko, za mu hau matattakala har mu je ɗakin karatu. To, nan dai ita ce ƙofa ta shiga, ƙofa ta farko kenan. Nan dai ita ce ƙofar shiga, ita ce ƙofa ta biyu kenan kafin mutum ya zo a matattakala. Ga ta nan kenan, wannan shine wannan matattakalan da kuke gani, wannan step ɗin da kuke gani shine ke ake hawa har zuwa ɗakin karatu, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Ga dai shi yanzu muna kan matattakala ta farko kenan. Yan uwa dai, ina fatan kuna tare da mu. Nan dai shine matattakala hawa zuwa ɗakin karatu. Ina ga ta yanzu muna kai ɓangaren dama shine. To yanzu wannan ɓangaren dama shine ɓangaren da mata ke bi suna zuwa ɗakin karatunsu. Nan kuma ɓangaren hagu idan ka zo shi kuma shine ɗakin da maza za su bi su je ɗakin karatu nasu. To mu yanzu mun ɗauki ɓangaren hagu kenan, za mu je mu fara ganin ɗakin karatun maza da kuma inda littattafan suke. To ga dai shi yanzu, wannan shine ƙarshen matattakalar shiga ɗakin karatu, hanya kenan wadda ke kai ka ɗaki na maza da kuma ɗakin karatun shi kanshi. To wannan shine dai kowa wanda zaka fara ta. Yan uwa da kuke biye da mu, muna nan yanzu cikin ɗakin karatu ne, kuma wanda muka faɗa muku wanda za mu fara tararwa da ka shigo shine mai kula da ɗakin karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Muhammad, yau ga mu ziyara ta Kano takanas cikin ɗakin karatu, wanda muna ji an buɗe ɗakin karatu, an buɗe ɗakin karatu. To wannan ɗakin karatu, Malam Muhammad, na farko muna son mu ji me sunan shi.
Wannan ɗakin karatu sunan shi Mahmud Abubakar Gumi, yani ɗakin karatu na Mahmud Abubakar Gumi.
Haka aka saka mai sunan shi.
Wannan sunan sunansa. Na'am.
Malam Muhammad, mun ji sunan ɗakin karatu. Yanzu Malam Muhammad, muna cikin wannan ɗakin karatu, wannan kamar za ka iya lissafa mana littafi nawa ke da kwai a nan cikin ɗakin karatun nan?
Masha Allah, na'am, gaskiya wato ala takadir dai kawai ne za a faɗe shi, domin adadin da muke tsammani kamar yadda muka ɗan lissafa ba mu kai gaba, domin akwai bakin ma littattafai da suka zo, wasu ma ba a ma saka su a ciki ba. Amma dai wanda suke dai sama da yanzu za a iya kaddara su kaman sama da 13,000.
Masha Allah, littafi ƙwaya 13,000. To Malam Muhammad, wannan katafaren ɗakin karatun wane ne ya gina shi?
Shi wannan ɗakin karatu kamar yadda ya kasance a cikin wannan makaranta da ake kiranta Lycée Mufida, kuma muka sani wannan makaranta wa'adda ita wannan makaranta ɗin. To haka shi wannan labirari shi ma wanda yake da wannan makaranta shi adda wannan labirari ɗin.
Ai shi ne
kiransa Alhaji Rabe Kani, wanda aka fi saninsa da Rabe Caduwa. Shi ne wanda ya asasa wannan ɗakin karatu.
Kasancewa mun san ɗakin karatu yana da ƙa'idodi.
So wani irin ƙa'idodi aka sama wannan ɗakin karatu?
Yana daga cikin ƙa'idojin da aka samu wannan ɗakin karatu, wato an kira shi maktaba ce amma, wato ɗakin karatu ne na kowa da kowa, ba wai kawai na 'yan Mufida ba ne, a'a, na musulmin duk duniya ne gaba ɗaya.
Idan na fahimta, daga Najeriya, daga Chad, daga Togo, daga Benin, daga dai duk wasu ƙasashe na duniya ma mutum zai iya zuwa ya karatu ana.
Wannan magana haka yake, tabbas haka ne. Saboda haka maktaba ce amma ta kowa da kowa, kuma ta tattara ilimi ɓangare-ɓangare daban. Kowane irin ilimi kake nema, insha Allah za ka iya samun wannan ɓangaren a cikin wannan maktaba ɗin.
Kasancewa tambaya ta ƙa'idodi na wannan shigowa wannan ɗakin karatu, don saboda idan aka bar shi kara zube babu ƙa'ida, ka san ko za a samu saɓanin hankali kenan. Don haka muna son mu ji wannan ƙa'idodin da aka saka ma wannan wurin, saboda duk wanda zai shigo san kenan ga ƙa'ida ta gurin wannan.
Khair, insha Allah. Na'am, abinda muka riga muka sani cewa wato ita maktaba ko ina take a duniya akwai ƙa'idoji da aka aje na yin amfani da ita, yadda al'umma za su zo su ci gajiyar wannan guri ɗin, samu amfanin da yake guri ɗin. To akwai ƙa'idoji. Ƙa'idojin da muka sani, kowace maktaba lalle ne mutane sukan zo sukan bi hanyoyi kamar haka. Na farko, akwai hanya da ake bi na bitaqat, wanda ka duba bitaka ka ga nambar littahi, nimro na littahi, ko ka ga sunan littafi wanda zaka ba masu maktaba su je su binciko maka littafi. Akwai kuma wani nau'i wanda kuma kai da kanka in ka shigo maktaban kawai zaka wuce wajen littattafai ne, ka zaɓi littafin da kake so, sannan ka zo ka rubuta sunanka, ka rubuta sunan littafi, ka kuma rubuta nimro na littafi, sannan ka tafi ɗakin karatu, ka je ka buɗe littafinka, ka yi ta karatunka har sai ka gama biyan buƙatarka. Wata maktaba za ka iya barin shi a gurin, wata maktaban kuma za ka iya ka dawo da shi a wajen masu kula da maktaba ɗin, ka yi kuma sanye ka dawo da littafi, sannan ka tafi a al'amarinka. Sannan kuma akwai ɓangare wanda yake za ka iya yin karti, ka zama udun, ma'ana ka zama ɗan maktaba ne, memba na maktaba ne. Wannan karti shi da ma amfaninsa, za ka yi amfani da shi ne lokacin da maktaba ta zama maktaba mughlaka, wato wadda take rufe, wanda in ka zo sai ka nuna wannan kartin nan, sannan za ka je inda littattafai suke. Sannan kuma kana da ikon ka ari littafi akan sharuɗa da ƙa'idoji in ka cancanta, ko da kana da katin sai in ka cancanta. To sannan kuma bayan ka ari littafin nan, da kwanaki da za a iya baka, da kuma adadin littafin da za a iya baka, ba kowane littafi kake so ka ɗauka ba. Akwai littattafan da ake ba da aransu, akwai kuma wanda ba da aransu. Akwai kuma kwanaki da za ka yi amfani da su da ƙa'idodi, sharaɗi, kuma ka dawo da su. Wannan shi kartin ma a yanzu haka ba mu fara yi ba, amma yanzu muna kan za mu fara shi, wanda kuma muna buƙatan duk wanda zai zo maktaba ya zama yana cin gajiyar maktaba ta wannan kati ɗin, kuma ko da baya ma ɗauke da wannan kati ɗin, yayi aron littafi na cikin gida da kuma aron littafi na waje.
To Allah saka da alheri da wannan ma'aluma da Malam Muhammad ya bamu. Sai kuma a gaban ka Malam Muhammad, ina ganin wannan na'ura ce kamar ta fito da takardu hakan ga idan mutum ya yi bincike, da Larabci muna ce mushi bahasi, in mutum ya yi kenan akwai istikhraji a nan kenan. Kenan akwai impression da Faransai da ake cewa, akwai imprimante ce da nake gani. To ita wannan taku ce ta daban ko kuma ta kowa da kowa ce ita ma?
A wa'annan alat da kake gani ko wannan ajihiza da suke nan gurin gaba ɗayansu an kawo su ne domin taimakawa masu shigowa wannan maktaba. Duk wanda ya zo wannan maktabar yana da haƙƙin ya yi bahasi, kuma in ya yi bahasinsa zai iya bayarwa nan a fitan masa da shi. In ma ya ɗauki wani littafi ya ga yana da shauƙinsa, baya da yadda za ya je ya same shi, kuma yana so ya yi amfani da shi a wani guri, to za a iya mai photocopy a cikin sauƙi, kuma ya karɓi abinsa ya ci gajiyar al'amarinsa.
To Allah saka da alheri. Masu bibiyan mu dai kuna gani har yanzu muna tattauna da dan uwa wanda ke kula da wannan ɗakin karatu, shine Malam Muhammad Ashafa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ina gani mun yi babban kamu, za mu zo wajen Sheikh Rufa'i Maharaz, mun tarra shi shi ma wajen ɓangaren su na malamai yana ta ba da himma, ina gani ban san menene ake diba ba. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma ina da wata 'yar tambaya da zan yi ma.
Kasancewa yanzu zamani ne muke ciki na kana ɗauke da komai a cikin aljihunka, cewa da waya, cellular, wannan handset kana ɗauke da shi. Ana samun littattafai shi kanshi a cikin handset ɗin, a cikin telefon ɗinka. To, muna son mu ji a bakin malam, meye bambancin karatun littafi da karatun waya? Malam, ina fatan an fahimci tambayata.
Eh, gaskiya akwai bambanci. Saboda za ni cewa samun ita wannan abin ga salula, ita ta sama da yawa mutane ba su zuwa abin ga, ba su zuwa wurin ɗaki na abin nan na karatu irin wannan, sai mutum ya ce ya dogara ga abin ga salular shi kawai yana samun abin ga. Akwai abubuwan da salula tana iya baka su, akwai wani abubuwan sai ka zo ga littafin. Abin da ya shahi wace matba'a ce da wani wane ne, duka sai ka zo wannan ga littafi zaka wane ne, in ma an same shi wanda ya allafa a cikin salula din, ba dai kowane ilimi za a samu cikin salulan ba. Balantana ma ga mai bincike bahasi. Saboda ga bahasi dole idan ka ciro na abu daga littafi sai ka nuna a na ciro wannan abin daga littafi mai suna kaza wanda wane ya allafa shi mai taba'a ta kaza. To alhali wannan gaskiya ga salula babu da wahala ka same shi. Kenan wannan shine abin ga, shine bambanci.
To jama'a dai kun ga irin nasihohin da Sheikh Rufai Maharaz ya yi mana da kuma jan hankali a ɗalibai da kuma bambance-bambance da muka gani na cewa cikin zamanin da muke, a kai ni yanzu ai ba sai na je ɗakin karatu ba, saboda ina da wayata, ina da kwamfuta, ina da intanet, ina yin komai da komai. To kun ji da kiran da malam yayi cewa wannan ba zai isa ba, in kuma kana son ka ba da muhimmanci zaka zo ɗakin karatu ne ka zamna. Idan ka zamna zaka ga bambancin tsakanin waya da littafi. Ga dai mun sake dawowa wajen ɗan uwa Malam Muhammad Ashafa dan ya muna bayani akan irin kamar kun san tun ranar da aka buɗe makarantar wannan ɗakin karatu, ya kamata a ce har zuwa yau akwai jama'a suna zuwa ko jama'a ba sa zuwa, wani irin natija aka samu ko wani irin ƙalubale aka samu, shine muke so mu ji Malam Muhammad.
Bada auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haqiqa daga buɗe wannan maktaba zuwa yanzu nan da muke wannan magana, gaskiya na yi farin ciki, kuma abin da ban taɓa tsammani ba shi na gani, domin na fahimci mutane suna son karatu kuma suna zuwa. Saboda haka ina nabbahar da wanda suka kwanta su sani cewa fa za a wuce su fa. Yaranmu yanzu, musamman yaran Mufida da sauran makarantun da suke area nan, duk nan mandika ɗin nan suna yawan zuwa nan karatu daga ko'ina. Wannan ya bani farin ciki. Sai dai kuma matsalan abin da muke fuskanta shine rishin ainihin sanin yadda ake mu'amala da maktaba. Wani zai zo da waya ya barta a ciki, ko a kira shi ta magana cikin ɗakin karatu, ko kuma mutane su dinga fira, ko kuma wani ya zo ya ɗauki Ƙur'ani ya je ta karatun Ƙur'ani, bayan kuma shi maktaba an shigo ƙa'idar ta ana so a zama cikin natsuwa. Duk wani abin da zai kawo izaji a kanka ko akan wanda kake kusa da shi ba a san wannan. To wannan shine ƙalubalen ɗin da muka ɗan samu.
To Allah saka da alkhairi Malam Muhammad. Yanzu ina gani ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ɗan sha haka mu ga littattafan da ke cikin wannan ɗakin karatu. Sannan kakku bari a baku labari ko kuma duk mai so yana iya zuwa ɗakin karatun nan na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi dan ya zo shi ma ya more ma idanun shi, za a ce ko koya ne?
Ya kashe kwan kwarkwatan idon.
Yawwa, to haka za yanzu dai ga littattafan. Wannan shine ɓangare na ina na mi?
Ɓangaren tauhidi ne kuma da'awa. Na'am, abin da ya shafi tauhidi, ilimin kaɗaita Allah subhanahu wataala. Nan kuma abin da ya shafi da'awa, yadda ake kiran mutane zuwa ga Allah da hikima da mau'iza mai kyakkyawan wa'azi. Wannan shine ɓangaren. Sannan in muka dawo nan da qira'at, bambancin qira'o'i da muke da su, da kuma abin da ya shafi tajwidi da sauransu dai. Wannan shine ɓangaren su kenan.
Wannan rukunin su kenan.
Wannan rukunin su nan ɓangaren kenan. Na'am, nan kuma akwai ɓangaren tarbiyya. Abin da ya shafi tarbiyya wa turuq tadris. Wannan abin da ya shafe su kenan. Nan kuma abin da yake gefen mu daman nan gurin, abin da ya shafi fiqhul am ne. Fiqhu na mazhaba guda hudun nan gaba ɗaya duk su ne a nan gaba ɗayan su. Duk abin da ya shafi wannan gurin gaba ɗaya duk su ne a nan. Duk abin da ya shafi nan.
Hannun duka fiqhul am.
Nan duk fiqhu ne gaba ɗaya. Maliki ne, Shafi'i ne, Hanafi ne, Hanbali ne, duk suna nan gaba ɗaya. Nan kuma abin da ya shafi Alqanun da siyasa da abin da ya shafi ilmin nafs da abin da ya shafi mu'amala maliyya da abin da ya shafi ilmin
Kenan ka ce duk wanda ke karatun doka ya zo nan wurin.
Ya zo nan gurin akwai insha Allah. Wannan duk abin da muke magana shari'a ne. Nan kuma abin da ya shafi nan da tarajim da ma'ajim da mawsu'at duk su ne gaba ɗaya nan gurin. Na'am, wannan shine. Na abin da ya shafi mawsu'at ne gaba ɗaya da tarajim da kuma abin da ya shafi qawamis, su ne suke haɗe nan ɓangaren su ne gaba ɗaya. Nan kuma abin da ya shafi nahau ne da adab da balaga da mantiq da abin da ya shafi lughal arabiyya gaba ɗaya su ne ɓangaren su insha Allah. Na'am, muna gani ai nan gurin duk su ne insha Allah. Duk abin da ya shafi ɓangaren larabci nan wajen sa ne. Sannan kuma nan abin da ya shafi tarajim na hadisi ne, littattafan hadisi wanda matanin malaman suka yi sharhin su gaba ɗaya an fassara su gaba ɗaya a nan gurin. Sharhi su Fathul Bari Nan ilmin hadisi ne gaba ɗaya.
hadisi ne na wurin. Masha Allah.
Hadisi matani da hadisi sharhi da kuma abin da ya shafi ilmin hadisi din gaba ɗaya. Na'am, nan kuma abin da ya shafi tarihi ne da sira Da abin da ya shafi geography nan duk su ne nan gaba ɗaya.
nan wurin. Masha Allah.
Na'am, na abin da ya shafi sira ne gaba ɗaya da tarih duk gaba ɗaya nan gurin. Masha Allah. Wannan su ne aqsamin da zan iya bayyana a nan a taƙaice.
Nan tarihi ne nan wurin.
Nan tarihi ne gaba ɗaya.
Nan gaba ɗayan shi.
Siyar anam. Insha Allah. Abin da muke gani a nan gurin nan littattafan musulunci ne wanda aka tarjama su, wato aka fassara su zuwa Faransanci, yaren Faransanci. Duk littattafan musulunci, tarihi ne, hadisi ne, fiqh ne, qisas ne, duk ga sunan gaba ɗaya su ne aka aje a nan. Ganzu kamar muna iya ganin tafsirin Ibn Kasir, Sahih Bukhari, ga kuma qawamis, dictionary, duk ga sunan. Nan kuma abin da ya shafi manhaj ne na makaranta, kutubul muqarrara fil madaris, daga syllabus na makaranta, kama abin da ya shafi lycée da CM da primary, duk gaba ɗaya nan su ne a nan. Na'am.
To ‘yan uwa dai kun ga diyan da aka nununa mana kashe-kashen littattafan nan wanda ke cikin wannan katafaren ɗakin karatu wanda Alhaji Rabi ɗan Caɗuwa ya buɗe. Sai kuma aka yi hikima, idan ka zo ka ɗauki littafin, maza gurinsu daban, mata gurinsu daban. To wannan hanya dai ita ce ta shiga ɗakin karatu maza. Kun gan shi nan da babban rubutu an rubuta ƙa'atul rijal, aka zo aka yi da Faransanci aka sa salle des hommes, sannan da Hausa ma aka zo aka rubuta aka sa maza. Wannan ita ce hanyar shiga har ɗakin karatun maza. To jama'a, kamar da yadda kuke gani muna cikin ɗakin karatun maza ne yanzu a nan cikin wannan katafaren ɗakin karatu. Na haɗu da wani ɗan uwa, muna son mu ji wannan ɗan uwan wane ne shi, sannan kuma daga ina yake, kuma sannan me ya kawo shi a nan, duk da mun san me ya kawo shi nan, wani irin bincike ne yake yi. To ɗan uwa, kamar da yadda muka ma masu kallon mu alƙawali cewa za mu ji cikakken sunanka.
Sunana Yakubu Ibrahim daga Najeriya, Zamfara State.
Masha Allah, malam, kana gani mun babban kamu daga wata ƙasa fa yake. Yana ganin cikin ɗaliban jami'a ne wanda suke karatu a nan, ya zo bincike a nan daga Zamfara fa, sai ka ƙetara daga Najeriya. To ɗan uwa Malam Ibrahim, me ya kawo ka nan?
Muna karanta ɓangaren law ne, shari'a, na ɓangaren Turanci. Muna karanta law.
To yanzu da ka shigo ɗakin karatun nan, wani irin bincike ne kake yi?
Ina bincike ne akan the book of Nikah or marriage. Ina bincike ɓangaren aure.
da Hausa Ina aure, hukunce-hukuncen shi da ya ne yake zamanto an ɗarma shi ga kuma yadda
ke kasancewa da kuma zamantakewa da kuma hurumin da ya kamata mizanin mutum ya kai ya yi auren. To shine nake bincikawa a yanzu haka.
Yan uwa, kamar da kuka gani, har za mu ƙetara kuma mu je mu ƙara ganin wani malami daga cikin ɗaliban da suke karatu a cikin nan. Malam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa, haka kuma ina cikin ɗakin karatun na chips da wani ɗalibi, ina son in ji shi ma cikakken sunan shi da kuma ina yake.
Na'am, sunana Mustapha Alhassan.
Mustapha Alhassan. Malam Mustapha Alhassan, daga ina kake, koko ɗan Maraɗi ne?
Ni ɗan nan Maraɗi ne, kuma cikin nan unguwar ta Zaria.
To malam, gaskiya na ji daɗi tun da ka cikin 'yan unguwa ma ba suka ce ba a barin su baya sai sun zo su ma sun karatu a cikin wannan ɗakin karatu. To malam, za mu ji wani irin fa'ida.
Wace irin amfani ka samu a cikin wannan tun daga buɗe ranar da aka buɗe shi har zuwa wannan lokacin? Na san ba yau ba ne zuwanka na farko ai.
Na'am. Lalle kam na fa'idantu sosai bakin gwargwado, saboda ko ba komai ya rage min zaman da nake a cikin unguwa. Saboda duk lokacin da na duba na gaban da wani aiki wanda zan yi, to nakan ziyarci nan wurin domin in zo in yi karatu, musamman abin da ya shafi ulumul Qur'an. Dan wani sa ina zuwa in yi karatu akan abin da ya shafi ulumul Qur'an, kamar yadda kake gani a hannuna, alkitabul jami'u li qira'ati al-imam Nafi min riwayati Qalun wa Warsh. To ina karatu akan qira'a Warsh ne domin in san abubuwa sosai akan ta, saboda na yi karatu akan Hafs na gama, sai na tsallaka a Warsh kuma yanzu haka shi da nake yawan nazari duk in na zo haka.
To, ‘yan uwa dai kun ga yadda muke ta tattaunawa da jama'a, ka ku yarda a baku labari kenan, kuma kuna da shauƙin zuwa wannan wurin mun sani, to Allah ya baku iko ku zo. Kenan ina gani daga nan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ku tarbe mu kuma a cikin wani shirin namu na gaba in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.